نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka na Abubakar Siddiq da ke nan Unguwa Uku, ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A wannan rana ta Alhamis 26 ga watan Zulƙa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana shekara 1444, wanda kuma yau shine 15 ga watan shida shekara ta 2023 miladiyya. Mun haɗu don ci gaba da darasinmu na mako-mako a cikin littafin Nabiyun Rahma, bayan dogon tsaiko da aka samu na karatun, wanda wannan littafi wallafar babban malaminmu ne Sheikh Profesa Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara mashi lafiya da imani. Wannan littafi littafi ne da yake ba mu tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da gwagwarmayar da ya yi da kuma darussa da za mu koya a cikin wannan rayuwa mai albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine darasinmu na 35 a cikin wannan littafi. Idan ba a manta ba, muna ta bayani dangane da batun hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda mun gangaro har matashiya ta ƙarshe a wannan babin na batun hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine bayan isowar shi Madina, yadda mutanen Madina suka karɓe shi, suka tarfe shi kyakkyawar tarfa. Za mu tashi shafi na 107, darasi na 35, shafi na 107, inda yake cewa: fakana yawma farahin wabtihajin lam tara almadinatu yawman mithlahu. Ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso garin Madina, ranar da ya sanya kafafunsa masu albarka a cikin garin Madina, wannan ranar ta zamto rana ce ta farin ciki da walwala a zukatan mutanen Madina, wanda Madina ba ta taɓa ganin ranar farin ciki irin wannan ranar ba. Ba a taɓa ganin wata rana da mutanen Madina suka shiga cikin farin ciki da annashuwa irin wannan ranar ba. Eh na'am, ya kamata a yi hakan, domin sun karɓi farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa a cikin bayin Allah, ya ɗari kowa matsayi da daraja da falala da girma. Komai nashi albarka ne, duk abin da ya raɓe shi zaka ga yayi haske. To dole su yi murna domin sun san su ma albarka za ta sauka a cikin garinsu. Garinsu zai yi haske, zai ɗaukaka, ya samu girma. Malam ya ce li'annahu al-yawm alladhi intaqala fihi al-islamu min dhalika al-hayyiz ad-dayyiq fi Makkata Ila rihabil intilaqi, domin wannan yini shine yinin da addinin musulunci ya ciratu daga garin Maka, daga cikin kuncin da yake fama da shi a garin Maka da takura da matsatsi, ya baro wannan gurin ya dawo wani gari, wata farfajiya, wani guri wanda yake mai yalwa, inda za a samu faraga da dama da za a ci gaba da yada wannan addinin. Ya zo gurin da zai ci gaba da yaɗuwa. Bi hadhihi albuq'ati almubaraka almadina, a wannan guri mai albarka wanda shine garin Madina. Dukkan wani wanda yake musulmi na ƙwarai, wanda ya san girma da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ya shiga farin ciki da annashuwa yau a ce Annabi ya baro garin shi ya dawo garinka, ya dawo gurin da kake. Dole ka yi farin ciki. To kai ba ma annabin karan kanshi ba, ko wani abu da muka tabbatar yana da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau muka ji ya zo cikinmu, za mu kwana cikin farin ciki da annashuwa da murna, saboda samun wani abin da yake da alaƙa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo tare da mu. To daga Madina ne wa minha ila sa'iri baqa'i'il ard, daga nan ne addinin musuluncin zai yadu zuwa dukkanin sauran gurare na ban ƙasa. Laqad ahassa ahlul Madinati bil fadli alladhi habahumullahu bih. Mutanen Madina tun daga wannan rana suka ringa ji na wannan falala da Allah ya musu da kyautar dawowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikinsu. Ba ƙaramar kyauta ba ce Allah ya musu, ba ƙaramar falala ba ce a ce duk wannan faɗin duniyar ba inda Allah ya zaɓar wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya je ya zauna don ci gaba da yaɗa wannan addinin sai Madina. Shi yasa wata rana an je yaƙi, an dawo, an raba ganima, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa mutanen Maka waɗanda suka yi hijira kaso mai tsoka a cikin wannan rabon na ganima. Ɗan adamtaka sai ta kama mutanen Madina, saboda an ba wa mutanen Maka kaso mai tsoka. Sai aka ɗan fara maganganu can da can cewa an fifita mutanen Maka, an fifita su ko don 'yan gari ɗaya ne da Annabi ko don kaza. Sai maganan nan ta dawo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kiransu ya ce yanzu ba za ku yi farin ciki ba su a ɗauki dukiyar ganiman a ba su tafi, ku kuma a ba ku Annabi ku koma da shi gidajenku? Sai suka ji daɗi, suka yi farin ciki, suka ce eh, mun yadda da wannan hukuncin, a ba su duk ganimar ma su tafi da ita. Saboda ba abin da za a baka a duniyar nan da ya kai zama na minti ɗaya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To su zama suka yi da annabin har ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bisharafin ladhi ikhtassahum bihi aida, da matsayi da girman da Allah ya keɓance su da shi ba a ba wani gari ba. Faqad sarat baldatuhum mawtinan li'iwa'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Garinsu ya zama nan ne zai zamto masauki, gurin zama na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sahabatihi muhajirin, da kuma sahabbansa da suka yi hijira tare da shi. Thumma li nusratil islami, sannan garinsu Allah ya zaɓa don ya zama shine gurin da za a zauna a taimaki addinin musulunci. Kama asbahat mawtinan lin nizam al-islamiyyi al-am at-tafsili bi kulli muqawwimatihi, kamar yadda kuma wannan garin ya zama yawaye gari shine gurin da aka zauna aka tsara strategy, aka tsara dukkan wani tsare-tsare na addinin musulunci, na dukkanin rayuwar addinin musulunci, a ɓangaren siyasa, a ɓangaren zamantakewar aure, a ɓangaren kasuwanci, a ɓangaren malinta, a ɓangaren noma, a ɓangaren tattalin arziki. Kowane ɓangare sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara constitution, ya tsara wani tsari da addinin musulunci Zai tafi, al'umma za su tafi a kan shi. Duk a garin Madina aka yi wannan. Aka fitar da wani kundi na rayuwarmu gaba ɗaya, ba wani motsi da za mu yi a cikin rayuwa da Annabi bai ba mu misalin yadda za mu gudanar da wannan rayuwar ba. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma ko yanzu da ake ta maganar wannan matsalar tattalin arziki da ake ta fama da shi a duniya, yau da za a samu masana tattalin arziki na addinin Musulunci su zauna, Allah zai warware wannan matsalar ta dalilinsu, saboda za su ɗauko yadda addinin Musulunci ya magance matsalar, ko ba ka da inda za ka samu maganin da ya kai wannan. Shi yasa duk wanda yake jin shi masanin tattalin arziki ne, economist, in dai bai karanci tattalin arzikin addinin Musulunci ba, bai san komai a tattalin arziki ba. Kuma zai yadda da ni, lokacin da ya koma ya karanta tattalin arzikin addinin Musuluncin, a nan zai gano ga inda tattalin arziki yake. Addini ya gama komai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama tsara mana komai. Haka in ka dawo rayuwar shugabanci, duk wani shugaban da yau yake jin ba zai kwaikwayi shugabancin shi daga gurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ya bar tsari nagartacce da zai kai shi tudun mun tsira. Da yawa yanzu shugabanni, role model ɗinsu sai ka samu wasu arna ne da aka yi a wasu ƙasashe, sai mutum ya ce bari ya kwaikwayo irin tsarin shugabancin wane. Kai da kake da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka je ka ɗauko tsarin shugabancin shi a cikin shekara 20 da nawa, 23, amma ya gudanar da duniya gaba ɗaya, ya ɗora duniya akan saiti. Ya zo ya tarar da mutane ana zalunci da babakere da ƙazantar alfasha da shan giya da zinace-zinace, rayuwa irin rayuwar dabbobi, wanda yake da ƙarfi ya danna wanda bai da ƙarfi. Amma ya zo da tsarin da sai da aka saita mutane. Ya zo ya tarar da mutane suna gaba, 'yan wa da 'yan ƙani, mutanen Madina, Ausu da Khazraj. Amma an yi shekara da shekaru, sama da shekara 40, ana zubar da jinin juna, ana gaba, 'ya'yan wa da 'ya'yan ƙani. Amma dalilin zuwan shi wannan abin ya kau, ya seta duniyar da tsarin shugabanci na adalci, shugabanci da yake cike da hangen nesa da kula da maslahar waɗanda ake jagoranta. So da haka duk wani shugaba da yake so ya ci nasara a mulkin shi a nan duniya da lahira, wallahi in dai har da gaske yake yi, sai ya waiwaya ya koma ya ɗosano daga cikin jagorancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. In kuwa ka ce ba za ka yi wannan ba, kana ganin ai yanzu an samu ci gaba, ana 21st century, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba kaza ba kaza, yanzu akwai kaza, kai ne kwakwalwarka take a doɗe. Amma duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, za ka iya ɗauko shi ka yi amfani da shi a yanzu, kuma ya gyara maka tsarin da kake tafiya a kai din. Kuma ku gwada ku gani. Saboda haka addinin Musulunci ya samu Madina nan ne gurin da ya zama headquarter da za a tsara dukkan waɗannan abubuwan na tsare-tsaren addinin Musulunci ciki da bai ɗin shi. Duk wani abu da zai tsayar da addinin da kafafun shi, ya tsaye da al'umma su zama nagartattu, amintattu, ababen alfahari, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara shi a cikin shekara 13 da ya a Madina kafin ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yanzu aka ga shugaba wani ya yi shekara 20 da yana mulki, amma bai iya magance matsala ɗaya ba. Mu dawo irin ƙasashenmu ma da ake yin dimokuraɗiyya, mafi makurar shekarun da za ka yi shekara 8, amma sai mutum ya gama shekara 8 ɗinsa bai iya magance matsala ɗaya ba. In an yi magana, ai mun yi iya ƙoƙarinmu, kuma wallahi sun yi iya ƙoƙarin nasu. Inda matsalar take, ba su ɗauko tsarin addinin Musulunci sun gwada ba. Yau da wani shugaba zai ce, kai, bari mu gwada wannan matsala kaza da ta dame mu, a kawo mun masana addinin Musulunci Su zo su tattauna, su fitar mana da hanyoyin da za a fita daga wannan matsalar a bisa tsarin koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In aka fitar mishi, ya zo ya ɗabbaƙa ya gani, a cikin 'yan kwanaki an gama da wannan matsalar da ƙarfin ikon Allah da yardar Allah. Wannan satar amsa ce nake ba shugabanninmu. Duk wanda yake so ya yi nasara a tsarin mulkin shi, ya yi iya ƙoƙarinsa ya kwatanta kwaikwayon shugabancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Gwargwadon yadda kake ɗosanowa, gwargwadon nasara da za ka samu a gwamnatance. Gwargwadon yadda ka yi nisa da tsarin shugabanci irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon yadda za ka samu fashali a cikin gwamnatinka. Ko da a duniyance ana ganin kamar ka yi nasara, in tafiya ta yi tafiya, kai da kanka za ka gano ba nasara kai ba. Balle kuma a koma zuwa mai lahira. To a nan ne mutum zai gane ya tafka babban kuskure kuma ba damar gyarawa, saboda an riga an koma lahira. Saboda haka duk waɗanda Allah ya damƙa wa jagoranci su yi iya ƙoƙarinsu su duba cewa ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci al'umma. Ya jagoranci al'umma da tausayawa da duban maslaha da kula da dukkan abin da zai amfani al'umma ko wanda zai cutar da su. Akwai wata ƙa'ida da addinin musulunci ya gino a kanta: dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil manafi'. Idan za a yi wani abu sai aka ga cewa a cikin wannan abin akwai cutarwa, duk da mu ba cutarwan muka nufa ba, amfani muka nufa, alkhairi muka nufa, to me za a gabatar? Za mu gabatar da wannan abin da muka kalla na alkhairin, ko kuma za a gabatar da waccan barnar da abin cutarwar da yake ciki? A ka'idar addinin musulunci sai a kalli ɓangaren cutarwar, to inda za a cutu a kawar da wannan abin, a yi haƙuri a bari. Shine ka'idar addinin musulunci. A ba cutarwa, to a yi abin da zai amfani mutane. Wannan ita ce ka'idar addinin musulunci. Amma da yawan shugabanninmu na yau ba sa la'akari da irin waɗannan abubuwan. In suka sa gabansu gabas suka ce nan za mu yi, to ko me zai faru a gabas ɗin nan, ko waye zai cutu, ko menene zai faru, ba damuwarsu ba ce. Su dai sun nuna cewa su ne da iko yanzu, shine kawai damuwar. Dole yanzu a gane mu ne masu faɗa aji, sai yadda muka dama za a sha. Bawan Allah, wannan ba daidai ba ne, wannan ba halin musulmin ƙwarai ba ne. Musulmin ƙwarai yana komawa ya kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa nawa ne za a zo Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya nuna ƙarfin, an yi mai ba daidai ba, an ɓata mai, an cutar da musulunci, kuma ya kama wanda ya wannan abin ya ce me kake tsammanin zamma? Barna fa aka yi, aka cutar da addini, ya ce me kake tunanin zamma? Ce ai kai mai afuwa ne, mai kaza, ce je ka mun yafe ma. Ku duba yadda yawa tulaka lokacin da aka yi fatuhu Makka, aka kamo duk waɗanda suka cutar da sahabbai a Makka. Ai mun karanta cutar wanda aka yi musu a wannan littafin ko? Duk aka kamo su ranar fatuhu Makka, aka zo aka tsayar da su. To yanzu ga ku a gabanmu, kun gama tsiyar, kun gama kaza, kun yi kaza, kun yi rashin mutunci, kun yi duk abin ta'asar da kuka yi, ga ku yanzu a gabanmu. Ai kai mai karamci ne, dan masu karamci ne kai. Dan Annabi ya ce me? Izhabu fa antum tulaqa, ku tafi mun sake ku, kowa ya kama gaban shi, duk da waccan cutarwar da suka yi. Saboda me? Ya isar da wani saƙo zuwa ga waɗanda yake so su fahimci addinin musulunci. Kai ma ɗan siyasa ne, so kake yau wanda baya jam'iyyar ka ya dawo tafiyarka, sai ka nuna rahama da jan mutane a jiki, ko kana da gwamnati ko baka da gwamnati. Dan me? Dan mutane su gano a kai kana yin gwamnatin ka ne dan al'umma ba dan kanka ba. In ko dan al'umma kake yi, dole sai kana kau da kai ga wanda ya yi laifi a wasu guraren, musamman idan hukunta shi zai haifar da wata barna ko wata cutarwa ga wani. Sai a ja layi, kai yanzu gyara ka zo yi, bari mu yi gyara. Me yasa aka samu dama aka yi barna kaza, aka yi barna kaza, aka yi barna kaza? Za mu ja layi, ba wanda ya isa ya ƙara irin wannan abin.
Barna kaza da aka yi za a iya gyara ta ba tare da an cutar da wane da wane da wane ba, to za mu bi hanyar da za mu yi gyaran ba tare da mun cutar da kowa ba. Gwamnati tana da hanyoyin gyara iri-iri. To abin da ya fi shine ta yi gyaran ba tare da kuma an cutar da wani ba. Wannan zai ba da damar wanda da bai fahimce ka ba ma sai ya gano, eh, lalle waɗannan gyara suka zo yi, lalle wane ga al'umma ce a gaban shi, ci gaban al'umma ne a gaban shi. Amma in aka zo da sunan gyara, ko da kyakkyawan nufi ne, ai da yawa mutum yana zuwa ya yi abu da kyakkyawan nufi da kyakkyawan manufa, amma kuma wannan abin ya zama kuskure. Kyakkyawan nufi ba shi yake nuna abin da kai kuma daidai ba ne. Ina fata an gane. To Madina ta zamto nan ne gurin da aka tsara dukkan wani tsare-tsare na addinin musulunci na kowane ɓangare. Lallai Madina ta samu daraja. Allah ka mai da mu, ka ƙara mai da mu. Gari ne mai albarka. A yanzu haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a ciki. Shi yasa kullun shauƙin mu a can yake. In za a ce yau muna da damar da kullun za mu je Madina mu dawo, wallahi za mu je. Ko nawa ka kashe ka je irin waɗannan guraren, gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ai ba ka faɗi ba. Ko nawa ka kashe ka ziyarci Ka'aba, ka ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi baka faɗi ba, baka faɗi ba. Allah ka hore mana, Allah ka azurta mu wannan ziyarar. Malam ya ce rawal Imam Muslim min hadith al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala, Imam Muslim ya rawaito hadisi daga al-Bara ibn Azib, Allah ya kara mishi yarda, ya ce indama dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Madina, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga garin Madina, sa'idar rijalu wan nisa fawqa al-buyut, maza da mata aka ringa hawa kan katanga, ana hawa saman gidaje, wa tafarraqa al-ulama wal khudam, da malaman garin Madina, manya-manyan gari, da masu aiki bayi da masu hidima na garin Madina, aka watsu a cikin gari, fi turuki, a hanyoyi, yunaduna, suna yin shela, suna kira, ya Muhammad, ya Rasulallah, ya Muhammad, ya Rasulallah. Kowa so yake ya kira manzon Allah. An cika a hanyoyi, duk inda ka bi hanya ta cika. Ko ina ka bi hanyar Madina, hanya ta cika, kowa yana so ya ga manzon Allah. Kowa kuma in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, kira yake, so yake a juyo a amsa kiran shi, ya Rasulallah, ya Muhammad. Saboda a lokacin Allah bai saukar da ayar nan da take koyar da ladabin kiran Annabi ba. Shi yasa a ciki zaka samu ko da ma ta sauka, ai lokacin ba su ma san da wannan saƙon ba. Shi yasa zaka samu wasu suna cewa ya Muhammad din, wasu suna cewa ya me, ya Rasulallah. Kuskure ne zaka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce ya Muhammad, ba ladabi. Haka Allah ya ce, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kar ku ringa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda sashin ku yake kiran sashi. Zan ganka in kira sunanka gatse gatse, banda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya za a kira shi? Ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Abul Qasim, haka ake kiran shi. Shi yasa kab Alqur'ani, dan Allah ya koyar da mu ladabin magana kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wani guri da Allah ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sunan shi, babu ko guri ɗaya. Mun faɗa a nan gurin, mun sha maimaitawa. In dai da abin nan ɗin kira ne, inda Allah ya ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama a guri hudun nan, ba kira ba ne, labari yake bamu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, labari ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, labari ne. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, labari ne. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, labari ne. Amma in Allah zai kira, zai kira shi sabanin ragowar annabawan, zaka ji Allah ya ce ya Musa, ya Ibrahim, ya Zakariya, ya Nuhu, amma ba za ka taɓa ji ya ce ya Muhammad ba. Sai dai ya ce ya Rasulallah, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. Ba za ka taɓa jin an ce ya Muhammad ba.
Saboda aka kuskure ne, rashin ladabi ne yau za ka yi kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama ka zo ka kama sunan shi gatse-gatse. To su uzurin da aka yi musu kenan lokacin ma Annabi ya zo garin tukun, ba su ma san ba a koyar da su wannan ladabin ba tukun. Malam ya ce wa ba'da hadha al-istiqbalul jamahiri al-azim alladhi lam yarid mithluhu fi tarikh al-insaniyya, bayan wannan tarba da dandazan jama'a mai girma suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a tarihin ɗan adam ba a taɓa ganin tarba wani ɗan adam da aka yi wa tarfa irin wannan ba. To bayan nan sara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta nazala fi ɗari Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya har ya sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Kaga mun ƙara samun wani abin nan ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, da ya shigo garin Madina a ina ya sauka? Mun ji abin da ya faru a hanya. Da ya shigo ainihin yankin Madina mun ji ina ya fara zuwa, wace unguwa ya fara zuwa, me yayi a can. To da ya shigo ƙwaryen Madina kuma a ina ya sauka? Gidan Abu Ayyub al-Ansari. Fa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yadda, fi hadithil hijrati tawil, a cikin hadisin nan na hijira mai tsayi, wa fihi, a cikin wannan hadisin yace fa aqbala yasiru hatta nazala janiba ɗari Abi Ayyub. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanto ya ci gaba da tafiya har ya sauka a gefen gidan Abu Ayyub al-Ansari. Fa innahu la yuhaddithu ahlahu, yana yin magana, yana yin zance da iyalansa. Waye shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari cewa wannan lamirin yana komawa zuwa ga Annabi ne, ba Abu Ayyub al-Ansari ba. Annabi ya zauna yana tattaunawa da iyalansa. Istami'a bihi Abdullahi ibn Salam wa huwa fi nakhlin li ahlihi yakhtarif lahum. Sai Abdullahi ibn Salam ya ji labarin ga Annabi nan fa ya riga ya iso har ya sauka a wajen gidan Abu Ayyub al-Ansari. Shi kuma a lokacin Abdullahi ibn Salam yana can yana wato ainihin tsinko 'ya'yan dabinuwa, zai tsinko wa iyalansa abin da za a yi abinci. Fa'ajjala an yada alladhi yaqtarif lahum fiha, sai yake ta gaggawa ya maza ya gama ciro musu abin da zai ciro musu a cikin wannan gonar. Faja'a wa hiya ma'ahu fasami'a min nabiyillahi sallallahu alaihi wasallama, ya zo tare da wannan abin da ya ɗauko, ya kasa ma yadda ya ƙarasa ya gida ya ajiye abin da ya ɗauko, da ita ya taho. Ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ji maganar Annabi. Sun maraja'a ila ahli, sannan ya koma, bai yadda ya ƙarasa gida ba. Ku duba yadda suke ɗaukin gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya je ya sha wahala, ya je gona ya ciro abin da za a yi kalace da shi, amma bai wuce ya kai wa, bai ce ai suna nan suna jin yunwa, suna jira na, ana jira na, ba ɗora sanwa ba. Ba shi yanzu ɗauki yake ya je ya fara ganin Annabi, ya ji daɗaɗan zantukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da ya je tukun sannan hankalin shi ya kwanta, sannan kuma ya dawo gurin iyalan shi. Faƙala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, to anan ne sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyu buyuti ahlina aqrab, to wane gida ne ya fi kusa da inda muke yanzu, nan inda muka sauka, wane ne ya fi kusa da mu? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a jagorancin shi, a matsayin shi na shugaba, baya ɗora wa mutane abin da za su wahala. Duk abin da za a shiga tsanani Annabi baya ɗora wa mutane, sai dai in babu wata makawa sai an bi wannan hanyar. Shine the hard way and the only way ko? Sai dai ita ce kaɗai hanyar da za a bi. Amma in dai akwai wata hanyar da za a nemo wa mutane sauƙi, to ita Annabi yake bi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa shugabanninmu su koyi da irin wannan halin. Sai ce a gidajen nan na mutanenmu wanne ne ya fi kusa da inda nake yanzu? Saboda zai nemi wani abu a gurinsu ne. Faƙala Abu Ayyub, sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce ana ya nabi Allah, ni na fi kowa kusa da wannan gurin da kake yanzu. Hadhihi dari wa hadha babi, wannan gidan da kake gani shine gidana, kaga ƙofar shi nan tana kallon ka, ni na fi kowa kusa.
Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fantalik fahayyi lana maqila, to shiga ka ɗan gyara mana gurin da za mu ɗan kwanta mu yi ƙailula, mu yi ɗan baccin rana. Kaga in aka ce na nesa ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce waye zai shirya mana gurin da za mu je mu yi ƙailula, kowa zai ce shi ne. To wa za a ɗauka, wa za a bari? Wataƙila wani kuma yana nesa. To amma sai aka sauƙaƙa abin, kai da kake kusa shiga ka yi, mu ma mun samu sauƙi, kai ma ka samu sauƙi, ragowar jama'a ma sun samu mai sauƙi. A shirya mana gurin da za mu yi ƙailula. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya rawaito shi. Malam ya ce ya ci gaba da kawowa, thumma nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala Abi Ayyuba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama, ya sauka a wannan gidan na Abu Ayyub al-Ansari, ya ci gaba da zama hatta bana masjidahu wa masakinahu, har sai da Annabi ya gina masallacinsa da gidajen shi, sannan ya bar gidan Abu Ayyub al-Ansari. Kenan waye farkon mai masaukin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Abu Ayyub al-Ansari. Akwai wani abu da Abu Ayyub yayi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tun a wancan lokacin su Madina suna da gidan bene, gidan Abu Ayyub al-Ansari bene ne. Saboda haka shi kuma Abu Ayyub yana sama, sai ga ɗakin da yake firi kuma inda za a ba Annabi ƙasa, shi yana sama. Sai ga kai, ai ba ladabi, Annabi yana ƙasa ni ina sama, ba zai yiwu ba, sai dai ni in dawo ƙasa Annabi ya koma sama. Ku duba yadda sahabbai suke ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu na Annabi ba sa wasa da shi, suna yin taka tsantsan da duk wani abu da zai sa su munana ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa bi hadha qad tammat hijratuhu sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne hijira ta cika, wa hijratu ashabuhu radiyallahu anhum, da hijirar sahabban shi, Allah ya kara musu yadda. Walam tantahi alhijratu bi ahdafiha wa ghayatuha. Abba fa manufar yin hijirar da kololuwar abin da yasa aka yi hijirar bata kare ba. Hijirar ce dai ta kare. Duk wanda ba wanda zai ƙara tasowa bayan an yi Fatahu Makka ya zo ya ce wai shi ma yanzu ya yo hijira zai sami irin wannan ladan da mutanen da suka hijira da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu. Sai dai hijira ta ana takura mai daga gurin da yake da ba bai samun damar yin addini ya koma inda zai samu damar yin addini, amma ba zai samu waccan falalar ba. Amma manufofin da suka sa aka yi hijiran suna nan, an ci gaba da sun ci gaba da wanzuwa, kuma har yanzu har zuwa tashin alkiyama za su ci gaba da wanzuwa. Bal bada'at ba'da wusuli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam saliman ila Madina. Wannan ma a wannan lokacin da Annabi ya karasa garin Madina lami lafiya, to daga nan ne manufofin da suka sa aka yi hijirar suka fara. Shi ne yaɗa addini ko? Wa bada'a ma'aha rihlatul mata'ibi wal masa'ibi wat tahaddiyat. To daga nan gurin kuma an sami iko, an samu dama da sarari. Annabi koma ya kwanta, aka koma cin daɗi da miƙe ƙafa, saboda yanzu an karɓi, an samu gwamnati. Ba haka yi ba, a nan ne ma wahalhalu suka ƙaru, saboda addini yana yaɗuwa, nauyin mutane yana ƙara yawa a ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma jagora a kullum so ake yi shi ya wahala mabiya su huta, ba shi ya huta mabiya su sha wahala ba. Saɓanin shugabanninmu ko? Duk wanda zai yi shugabanci ya san da wannan, in dai ya karɓi shugabanci ne don ya huta mutane kuma ko oho, to wallahi ya shirya gamuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala, zai ɗanɗana kuɗar shi. Amma ka yi iyayenka, ka jura duk wata wahala da duk wani ƙalubale da za ka gamu da shi wajen samo wa mutanenka sauƙi. Wannan shine abin da ake nema a gurin kowane shugaba na musulmai. To.
To daga wannan lokacin fa musulmai suka shiga ƙalubale da jarabawoyi iri-iri. Fataghallaba alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lil wusuli lil mustaqbal al bahir lil umma. Amma a haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya rinjaye akan wannan kalubalen da ya ringa tunkaro su da tsananin rayuwa da aka ringa shiga. Annabi sai da ya jure, sai da ya nasara, ya rinjaye akan wannan tsarin. Saboda me? Allah aka nufa, kuma an ba hanyar da ta dace wajen gudanar da jagorancin don al'ummar musulmai su samu mustaqbal, future mai haske, brighter future. Al'ummar musulmai su samu gobe mai kyau. Duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙarin ka ɗora mutane akan tsarin da zai haifar musu da gobe mai kyau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa matasa da yara kulawa ta musamman, saboda ya san su ne future ta kowace al'umma. Aka ringa tarbiyyantar da su. Ba a yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba gani wani yaro ko matashi zai yi wani abin da ya saba wa addini face ya tsawatar mishi. Haka kawai ma in bai kauce ba, yana tare da shi, yana ɗora shi akan hanya. Ya gulam inni uallimuka kalimatin ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahaka. Ya gulam idza akalta sammillah wakul mimma yalik. Duk wannan kulawar da Annabi yake bawa yara da matasa dan ya san su ne future ta kowace al'umma. Shi yasa duk wani shugaban da zai zo ya yi watsi da al'amarin matasa, ya bar su ko oho su ringa abubuwa na rashin tarbiyya, ba ruwan shi, to wannan yake nuna maka cewa ya rusa future wannan al'ummar, domin waɗannan matasan su ne gobe na wannan al'ummar. Dole a ɗau dukkan wani mataki da za a ɗauka wajen ganin an seta tarbiyyar su farko tukun, addininsu ya tsayu. Ba wani gata da za ka yi wa matashi yanzu in baka saita addinin shi ba. Duk duniyar da za ka ba wa matashi in baka saita mai addini ba, baka mai gatan komai ba. Ka fara saita addinin shi, ka saita tarbiyyar shi, ka saita ɗabi'un shi, ya san manya, ya san girman manya, ya ringa jin tausayin na ƙasa da shi, ya san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham sagirana. Duk wanda baya girmama manyan cikinmu baya tare da mu. Hakanan duk wanda baya tausayin na ƙasa baya tare da mu. Kowane matashi ya sa wannan a ran shi, ya san cewa in ya girmama na gaba to yana ƙoƙarin kai kanshi cikin tawagar manzan Allah ne. In ya wulaƙanta na gaba, ya raina manya, alama ce ta yana nesanta kanshi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowane jagora a gwamnati ne, a gurin aiki ne, a makaranta ne, a gida ne, ya ɗora yara da matasa akan wannan tsarin, su gane cewa lallai akwai babba a ko'ina. Wai ba Hausawa suka ce gidan giya ma akwai babba ko? Haka ya kamata ko'ina akwai babba, kuma wanda yake ƙasa ya san cewa na gaba da shi na gaba da shi ne. Ko da na gaba da kai ya ma ba daidai ba, ya yi kuskure, yadda za ka mu'amalance shi, yadda za ka mai magana ba daidai yake da yadda za ka yi wa wanda yake ba shugaba ba, ba na sama da kai ba. A ka gwada da babanka mana, babanka baya ma laifi? Ai wata rana babanka yana yi ma ba daidai ba, ya kake mai? Zuwa kake ka gaggaya mai magana? Eh, saboda babanka ne shi yasa ba za ka gaggaya mai magana ba. To shi ma wancan ai baban wani ne, in ka mai kai ma za a yi wa naka baban. Yadda kake so a mu'amalanci babanka, to dan Allah ka mu'amalanci baban wani a haka. Mu ɗora matasanmu akan wannan tsarin, to shine al'umma za ta samu saiti. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora wannan al'ummar. Wa daulatul islamiyya, ya kafa daular musulunci allati istata'at an tasna'a hadaratan insaniyatan ra'i'a, wanda wannan daular ta sami ikon kafa ci gaba na ɗan adamtaka. Ɗan adam ya samu ci gaba, ci gaba mai kyau mai ban ƙaye. Duk wani ci gaban da ya sauka daga kan tsarin addinin musulunci, wallahi ci gaban mai haƙar rijiya ne. Babu wani ci gaban da ya kai ka ci gaba akan tarbiyya da tsarin addinin musulunci. Allah ya datar da mu. Malam ya ce an gina wannan abin ala ususin minal imani wa taqwa. An gina wannan ci gaban ne a bisa turaku na Imani da takawa, tsoron Allah. Kun ga maganar mu kenan. Shine farkon abin da za a fara kalla. Duk inda ka samu kanka a matsayin wanda kake sama da wasu, yi ƙoƙari farkon abin da za ka fara ginawa a zuciyarsu, ka gina imaninsu da takawarsu. Ka yi ƙoƙari su samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, su san girman Allah, su san irin girman kamun Allah ga dukkan wanda ya kaucewa koyarwar shi, su san kuma irin gwaggwaɓan ladan da tagomashi da Allah ya tanadar wa dukkan wanda ya bi layin shi. Wal ihsani wal adl. Sannan daga cikin turakun da annabi ya yi amfani da shi wajen jagorantar al'umma ya kawo ci gaba mai girma shine akwai al ihsan, kyautayi, kyautatawa. Me ake nufi da kyautatawa ne? Mutum bai ma cancanci abu ba, ka bashi, ka mai. Kai yanzu ka zama kai ne mai unguwa a wannan unguwar da muke ciki misali, kuma duk wata ƙasa a nan unguwar a ƙarƙashinka take, duk wani fili a ƙarƙashinka yake. Kawai sai wani ya zo haka kawai, bai zo ya nemi izininka ba, bai je ya yi komai ba, kawai ya ga fili ya zo ya gina. Kana da ikon ka ƙwace ko baka da iko? Kana da iko. To amma sai ka ce, to tunda dai talaka ne kuma yana ƙarƙashin mu, kai abin da kai ba daidai ba ne, ka yi kuskure. In kana son guri ga process ɗin da ake bi, ana bin kaza, ana bin kaza, ana bin kaza, ana bin kaza. In an bi kaza sannan a mallaka wa mutum in an ga ya cancanta. Kai kuma duk kawai ka rena mutane, sai ka zo kai gaban kanka, ka zo kai yana sakkowa ya nuna ceto ba komai, je kaka ci gaba da amfani da shi. Ihsani kenan. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa gwamnati. Kuna da kissar Sumama. Sumama, ku duba tsiyar da yi da irin cutarwar da yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda aka gan shi a kamo shi. Aka yi sa'a kuma aka kamo wa annabi shi. Ya zo aka ɗaure shi a cikin masallaci. Yana ta kallon mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Ya ga mu'amalar ta burge shi. Bayan kwanaki Annabi ya ce, yaya kake gani? Ya ce, wallahi ai in ka kashe ni baka yi laifi ba, na cancanci a kashe ni. In kuma kamun abuwa, wannan ba bakon abu ba ne a gurinka, dama kai mai abuwa ne mai karamci. Ya ce ku sake shi. Har ya je bayan gari ya ce, kai, wannan alkhairin, irin wannan mu'amalar da na gani, ai bai kamata in tafi in batta ba, ya kamata in dawo. Ya dawo ya ce, ya manzan Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya zo ya musulunta. Saboda me? An mai ihsani, an kyautata mishi. Ya yi laifin da ya kamata a kashe shi, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dama sai ya kashe shi, sai mai ihsani. Wannan yasa ya dawo musulunci. To kai ma yau a matsayinka na ɗan siyasa, in wani yayi ba daidai ba, ya yi laifin da ya kamata ku hukunta shi, kuma a cikin yi masa afuwa babu wani abu mai cutarwa, sai ka mai afuwa, da Allah ba zai dawo ɗan jam'iyyarka ba? Da shi da duk waɗanda suke ƙarƙashin an musu wanka. To shi kuma ɗan siyasa mai wayo mai dabara kullum yana son ya samu ƙarin magoya baya ne, ba ragin magoya baya ba. To kun ga da muna kwaikwayowa daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da an zauna lafiya ko? To bayan isan akwai al'adil, adalci, sanya komai a muhallin shi. Akwai gurin da in mutum ya yi laifi din baya buƙatar a mai afuwa, a hukunta shi ne daidai. Amma in an zo hukunta shi, kar kuma a wuce gona da iri, a yi hukuncin gwargwadon abin da ya yi, kuma kar hukunta shi ya shafi wanda bai yi laifi ba. Shine adalcin. In an zo a tsama wanda ya yi laifi a hukunta shi, wanda bai yi laifi ba shi ma a ware shi, shine adalci. Duk Annabi ya yi wannan. Saboda haka yau shugaba shi ma in ya ga wani ya yi laifin da lallai ya kamata a hukunta shi, ko don a jawo waɗanda za su zo baya kunne su gane cewa in an yi irin wannan ta'asar ba a sha, to a hukunta shi. Amma wajen hukunta shi a duba waɗanda su kuma ba su suka yi wannan laifin ba, su kuma kar wannan abin ya shafe su. Wannan shine abin da ake kira adalci, sanya komai a muhallin shi. To wannan shine tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da ya jira. Ba'da an taghallabat Ala aqwa dawlataini kanata tahkumani fil alam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ci wannan nasarar, ya yi wannan abin ne bayan da kafin zuwan shi akwai wasu dauloli guda biyu da su ne superpower a duniya, su suke juya duniya. Kamar yanzu da za a ce akwai America, akwai Rasha, ko ba su suke juya duniya ba yanzu a mulkance? To a wancan lokacin daula guda biyu ce take juya duniya, akwai Faris, akwai daulatul Furs wa daulatul Rum, da Farisawa da Rumawa. Farisawa daular Iran kenan. Iran lokacin bautar wuta ake yi, shi yasa har yanzu zaka ga cewa daular Iran, duk da cewa suna cewa daular musulunci ce, ba waɗanda suka fi tsana a duniya irin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda su ne suka karya, suka ƙarasa karya wannan daular, aka daina bautar wuta, aka shigar da musulunci Iran. Da zaka ji suna zagin sahabbai su ce ai sun cuci Ahlul Bait, wallahi ba wannan ba ne asalin maganar, wannan ce an karya daular su, sahabbai sun karya daular su. To wannan shine ƙarshen darasin hijira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi daga Makka zuwa Madina, wanda shehin malami a Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya kawo a wannan littafi mai albarka. Sai durusun wa ibar, darussa da ababen izina da za mu koya a cikin wannan karatun da muka yi na wannan hijirar. Abu na farko, muna da sauran lokaci ko? Abu na farko, as-sira'u bainal haqqi wal batil sira'un qadimun wa mumtaddun. Fada tsakanin gaskiya da ƙarya fada ne wanda yake tsohon fada, ba yau aka fara shi ba, kuma ba za a gama shi yau ba, za a ci gaba da yi. Saboda haka wanda yake kan gaskiya kar ya ɗauka don ya ga ana fada da shi cewa shi ko ba akan daidai yake ba ne. A wanda ya fi ka matsayi ma gashi mun karanta irin faɗan da aka yi da shi, da irin yadda aka ringa mai tuggu, da irin yadda aka ringa shirya mai abubuwa na a kashe shi, a kore shi, a yi kaza, a yi kaza. Ba sabon abu ba ne, kuma ba za a gama daga kanka ba har tashin alkiyama. Duk wanda yake kan gaskiya sai ya gamu da ƙalubale daga gurin waɗanda suke kan ɓata, za a yi ta faɗa da kai. Wa huwa sunnatun ilahiyyatun nafiza, wannan sunna ce ta Allah, Allah ya riga ya zartar da ita. Abu na biyu, makru khusumud da'wati bidda'iyati amrun mustamirrun mutakarrir. Makirci na masu yin husuma ga masu wannan da'awar abu ne wanda zai ci gaba ya ta maimaituwa. Duk wanda ya ɗauko wannan da'awar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ta ganin ƙulle-ƙulle, za a yi ta ƙulla mai makirci, za a yi ta ƙulla mai abubuwa, abin da bai yi ba a ce ya yi, ya faɗi magana a lankwasa ta, ya faɗi magana a ɗauke ta daga inda take a kai ta inda ba nan take ba. Za a yi ta yi, za a yi ta mai ƙulle-ƙulle. A je gurin shugabanni a ce sai kun yi kaza, kun yi kaza, a hana su cewa kaza, a hana su kaza, a hana su kaza. Ce wannan abu ne da zai ci gaba, ba za a daina yin shi ba. Sawa'un an tariqil habsi aw al qatl aw an nafi, daidai ne ko a yi wannan makircin ta hanyar a kama a ɗaure, ko a kashe, ko a kori mutum, aw al ikhraj min al ard, a kore ka daga ban ƙasa, a ce ka bar garin, ai baƙo ne kai, ba ma ɗan gari ba ne kai. Me ba faɗa ba ana lokacin da da'awar sunna ta kunnu a Najeriya? Ba abin da ba a gaya ba iyayenmu da malamanmu ba. Da lokacin farkon zuwan Izala a Kano, sai ka je ana ba da labari, ai a Kaduna wani ɗan Izala ya je ya siyo jarkar nono, ya siyo jaki, ya kawo babar shi, ya ce baba ke mushirka ce, saboda haka nonon da kika bani na sha, ga jarkar nono na biya ki, goyon da kika min ga jaki nan na kawo miki, babu ni babu ki. Wai dan a nuna 'yan Izala ba sa girmama iyayensu, iyayensu ba a bakin komai suke ba. In a Kaduna za a baka labari sai a ce wani ɗan Izala a Zamfara ya yi kaza, ya yi kaza. In a Zamfara ne sai a ce wani ɗan Izala a Kano. An rasa ina wannan ɗan izalan da ya wannan abin yake.
Ce da ya mutu aka je aka binne shi, ana zuwa aka tono kabarin shi, sai aka ga kansa ya zama kan jaki. To dama in mutum ya mutu zuwa ake a tona a gani? Ai anan zaka to wahayi aka yi muku aka ce kansa ya zama kan jaki, shi yasa kuka je kuka tona kuka gani. To aka yi ta irin wannan sharrukan. Kai akwai waɗanda aka ringa ƙwace musu matansu, aka ringa raba su da su. Akwai waɗanda aka sa aka ringa ɗaure su. Akwai wanda za a sa yara su jefe su in sun fito kan titi. Ana waƙa ɗan izala mugun bawa jakin banza la'ananne. Duk an yi wa iyayenmu wannan waƙa. Ina tuna in babarmu za su tafi makaranta ta da'awa, akwai guraren da inda za mu wuce sai an yi mana wannan waƙa muna yara. Akwai inda har jifa ake. To haka tsarin Allah yake, in dai ka ɗauko wannan. Amma yau da gobe, yau da gobe, su waɗannan masu jifan, su waɗannan masu waye, sai suke gane ashe ƙarya ake faɗa jiya. To ai mun zo gurin mutanen nan an ce mana maƙiya annabi ne. Ai ƙarshen sharri da za a maka a ce kai maƙiyin annabi ne, an gama cutar da kai. A'a, to an ce mutanen nan ba sa son annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun je wucewa, da an ce mana iya gudun iya ladan mu, tsautsayi ya sa mun je mun ji su, sai muka ji ba abin da suke faɗa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kaza, manzon Allah ya ce kaza, kar ku yi sai irin na manzon Allah, ku aje magana kowa ku ɗauta manzon Allah, ku aje aikin kowa ku riƙe na manzon Allah, ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da kowa, ku fifita maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su ga kai ashe ƙarya ake wa mutanen nan. Yau da gobe waɗannan masu jifan yanzu su suke yi wa sunnar hidima da dukiyarsu da ƙarfinsu. To haka sunnar Allah take. Za a yi ta muku makirci iri-iri, za a jefe ku, za a dake ku, za a yi yunkurin kashe ku. Nawa aka kashe a nan garin ma? An kashe mana ko? An kashe mana. Sai wannan ya sa a ce kai mun daina. Ko yau a zo a kama wani malami yana kira akan da'awa ta gaskiya a kulle, sai a ce kowa ya ja baki ya shiru. Ina lokacin ne ma za mu fara, saboda mun san dama haka layin yake. Ba kaskanci ba ne shiga kurkuku, a'a, dalilin da ya sa ka shiga kurkuku shine kaskanci. An samu daga cikin annabawan Allah wani ya shiga kurkuku. Inda zama a kurkuku kaskanci ne, da Allah ba zai bari annabin Allah ya shiga kurkuku ba. A me ya kai ka kurkuku? Wannan shine ko ka samu girma da shi ko ka samu kaskanci da shi. Yanzu ga Shekul Islam Ibn Taymiyya, an ɗaure shi, ya sha ɗauri a kurkuku, an ɗaɗɗaure shi, ƙarshe ma a kurkukun ya mutu. Amma wannan ɗaurin kaskanci ya zama mishi? A ɗaukaka ce, saboda akan addini aka kai shi. Shi yasa babu wata rana da za ta fito ta faɗi ba ambaci Ibn Taymiyya an yi mai addu'a an ce rahimahullah ba. Duniyar musulunci tana amfana da littattafan shi. Kai malamai suka ce babu wani littafi da aka rubuta na kare daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har yau irin littafin Ibn Taymiyya, As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, zararren kan sakali, zararren takobi ga yawo jini na wuce a bisa wuyan dukkan wanda ya batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunan littafin kenan. Amma wai sai a zo wani in ya samu jahilai a gabansa sai ya ce Ibn Taymiyya maƙiyin annabi ne, ya muna na ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Nuna mana gurin. Ana zuwa kuma sai a ɗauko littattafansa kare annabi da kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabban manzon Allah radiyallahu anhu. Wannan ne aikin shi. Wajen kare wannan addinin ne ya gamu da mugayen malaman gwamnati suka ringa ƙulla mai sharri ana ɗaure shi. Har sai da ta kai saboda alkhairin shi sai ɗalibai su zo su ce su ma a kulle su. Malam yana kurkuku, sun daina samun ilimi, sun daina samun alkhairi, mu ma a kulle mu mun shiga kurkuku. Sai su je kurkuku samo ilimi. Na fata an gane. Ashe kenan ba shiga kurkuku ba kaskanci ba ne. Abin da ya kai ka kurkuku ne zai iya zama kaskanci da wulakanci. In aka kai ka kurkuku wajen kare addini ko don wani ya maka sharri ko wani ya maka kazafi ko wata jarabawa, ba kaskanci ba ne. Amma a kai ka kurkuku saboda ka yi ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ta tabbata ka yi ɓatancin, Musamman a ce an tara malamai sun tabbatar wannan abin batanci ne, an tara ga alkali ma ya tattara dukkanin hujjojin ya tabbatar wannan abin batanci ne. Ai ƙarshen ƙasƙanci kenan, ƙarshen ƙasƙanci kenan. Wa ala da'iyati an yalja'a ila rabbih, mai da'awa ya koma zuwa ga ubangijin shi, wa an yathik bihi, ya samu nutsuwa ya yadda da Allah subhanahu wata'ala, wa ya tawakkal alaihi, ya dogara da shi, wa ya'lam anna al-makra sayyi la yahiqu illa bi ahlihi, ya sani wannan mummunan makircin, bakin makircin da ake kullawa, ƙarshe dai ramin mugunta me shine yake fadawa. Duk makircin da za a ma, kawai ka dogara da Allah, ka yadda Allah zai isar maka, ka ci gaba da ayyukanka tsakaninka da Allah, sai an gama ana ganin kamar ana nasara ana nasara, sai an zo ƙarshe sai wannan al'amarin gaba ɗaya Allah ya watsa abin, sai ya lalata shirin. Ko wancan da aka yi wa hukunci kotu ta tabbatar ya yi wa annabi ɓatanci a nan jihar Kano, ai shi ne ya fito yana ta ƙarya, yana cewa ai wahabiyawa sun yi wa annabi ɓatanci, yana ta makirci, sun ɓata annabi. Da aka zo yana ta wannan makircin dan ya ɓata ahlus sunna, ƙarshe makircin kan wa ya faɗa? Sai faɗa kan shi. Wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli. Shi yasa karka yadda ka yi wa wani makirci, karka yadda a zauna da kai a ƙulla wani tuggu. Ƙarshe ko da kana ganin kun yi nasara, wallahi watan wata rana wannan tuggun sai ya waiwaye ka. Shi sharri ɗan aike ne, danƙo ne, in ka sake shi in ya tafi dawowa yake. Ka kunda sanin wannan. Na uku, wujudu tanzimi ad-daqiq lil hijrati hatta najahat. Ku dube yadda aka yi wa hijirar tsari mai kyau, tsari na gaske, har aka ci nasara. Dan a nuna maka ko me za ka yi, ba wai dan kana kan gaskiya kawai ka ce za ka miƙe kafa ba, ba za ka yi tsari ba. Wannan gaskiyar taka kaɗai ba za ta sa ka ci nasara ba, sai ka tashi ka yi aiki mai kyau. Shi yasa a tarihi za ka iya ganin wanda yana kan gaskiya amma Allah ya jarrabe shi da rushewa saboda bai bi tsari, bai yi tsari mai kyau ba, bai bi hanyar da ta dace ba. Duk gaskiyarka baka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. In ya ga dama zai iya cewa kawai a zo a fita hijira yau, amma bai yi ba, sai da aka yi mata tsare-tsare, aka tsara da komai da komai, aka yi mata abubuwa da strategy mai kyau, don a nuna maka in kana so ka ci nasara komai kakka ringa yin shi kara zube, kar ka ringa yin abu da atifa, kawai daga an yi abu gagagagaga kawai ka zo ka fara tsayawa, ka yi tsari, ka yi lissafi, ka yi calculation, ka auna, ka je ka dawo. Ragama ma kana yaktanifuha min si'abin wa aqabatin, duk da abin da suka ringa gamuwa da shi na wahala da tsanani da abin da ya ringa biyo baya. Wa zalika anna kulla amrin min umuril hijra, wannan ya biyo baya ne, yana so ya gaya maka a cikin hijirar an gamu da abu ƙalubale iri-iri, amma dai a ƙarshe an yi nasara. Wannan ya biyo baya ne saboda duk wani al'amari da aka gudanar a cikin wannan hijirar kana madrusan, kafin a yi sai da aka zauna aka yi darasin shi, sai da aka yi bitar shi a rubuce, aka yi darasi dirasatan wafiya, cikakkiyar bita aka yi. Masalan, misali, ja'a sallallahu alaihi wasallam ila baiti Abi Bakrin fi waqti shadid al-harri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin Abubakar a wani lokaci na tsananin zafin rana. Alwaqtu alladhi la yakhruju fihi ahadun, a wannan lokacin mutane sun saba kailula ake, bacci ake, ba a fitowa. Sai ya zaɓi ya fito a wannan lokacin dan kar kowa ya ga motsin fitowar shi, kar ma a ga ya shiga a fara zargin me suke kukkullawa. La yakhruju fihi ahadun, bal min adatihi, yana daga cikin al'adar sama, lam yakun ya'ti fihi, ya ma kasance baya zuwa gurin sayyidina Abubakar a wannan lokacin. Shi yana can yana kailula, shi ma yana nan yana kailula, hatta la yarahu ahad, ya yaka ne dan kar kowa ya gan shi. Na biyu, ikfa'u shakhsiyatihi sallallahu alaihi wa sallama fi athna'i maji'ihi lis-siddiq. Sanda annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo, sai da ya lulluɓa kanshi, ya ɓoye kanshi, kar ma a gane shi. Ai zaka iya cewa to mu da muke kan gaskiya sai ma tsoron wa muke ji, kawai mu fito gaba gadi. A ba haka addini yake ba, sai an bi tsari, Sai ya lulluɓe kanshi, ya ɓoye kanshi, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Waja ilaihi mutalathiman, ya zo gurin shi ya naɗe fuskar shi. Na uku, amara sallallahu alaihi wa sallama amara sallallahu alaihi wa sallama Ababakrin an yukhrija man indahu. Sanda ya zo za su fara tattauna tsare-tsaren fita hijirar, sai annabi ya ce to duk wayanda suke gurin su tashi su fita, a banmu daga ni sai kai. Ba a so kowa ya ji wannan maganar. Kenan duk abin da za ka yi ana buƙatar mai sirri. Sirri yana da matuƙar mahimmanci. Kowa ya tashi ya fita. Walan ma takallama, yayin da ya magana, lam yubayyin illa al-amra bil hijra duna tahdid al ittija. Ko Abubakar din da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana gaya mai batun hijirar, kawai gaya mai yayi Allah ya umarce mu a yi hijira, amma bai gaya mai tsare-tsaren ga kaza za mu yi, za mu fita rana kaza, za mu fita guri kaza, Annabi bai gaya mai ba. Saboda ana so ko da na jikin naka da za ku tattauna, akwai abin da su ma zai zama sirri ne kawai cikinka ne ya sani, su ma ban sani ba, sai an zo zartarwa kawai su gani. Haka ake so shugaba ya zama. Duk abin da za ka yi akwai waɗanda ka ware ya zama sirri ne iya su, sannan akwai abin da ake son sirrin ya kai sirri ko su ba a so sani. Akwai abin da in mutum ɗaya ya sani kawai duniya ta sani. Wa kana al-khuruju laylan min babin khalfiyin fi baiti Abi Bakr. Da aka zo za a fita kuma Annabi bai ce ai mu jarumai ba ne, ba ma tsoron kowa, mun dogara da Allah, bari mu fita a lokacin da muka ga dama. A'a, sai Annabi ya ce da daddare za mu fita, kuma in muka tashi fita kar mu fita ta ƙofar gaba, akwai ƙofa ta bayan gida, ta nan za mu silale mu fita. Duk wannan dan a nuna maka yadda ake bin abubuwa da tsari. To ina ga mu kwana a nan, sai mu tashi na gaba a cikin darussan, a darasi na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya damu aladan, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.